Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. ‘Yan uwa kaunatattu cikin Kiristi, barkanku da warhaka a cikin wannan dandali na mu tada rayukanmu ga Ubangiji. Yau ita ce Ladi ta 20 a cikin shekarar Ikkilisiya. A yau mun ji gayyatar Ubangiji ga cin abinci na rai. Allah mai iko duka ya gayyace mu mu ci jikinsa da kuma jininsa. Idan mun ci wannan abinci, ya kamata mu yi godiya saboda wannan abinci da muka ci. Amma bari mu duba daga karatunmu na ɗaya zuwa karatu na biyu da kuma bishara, mu ji abubuwa wanda ya kamata ya yi mana amfani a cikinta. Daga karatu na ɗaya mun ji wannan biki na cin abinci na hikima, wadda ita hikima wanda an mai da ita a matsayin uwa tana mana gayyata mu da muke nan da kaskanci, mu da muka san mu ba komai ba, mu da muka san rashin iliminmu, mu da muka san kasawarmu gaban Ubangiji, mu zo domin mu ƙaru da hikima wanda ya fito daga wurin Allah. A cikin wannan kuma akwai muhimmancin gayyata wadda watannan uwa take mana gayyata. A cikin al'adarmu, waɗanda aka musu gayyata su manyan baƙi ne, suna da muhimmanci, suna da daraja. Kuma haka ne Allah Ubangiji cikin saninmu da kasawanmu da komai wanda ba mu cancanta ba, ya gayyace mu cikin wannan biki na hikima domin mu zo mu ci abinci na rai, wato kalman Allah wanda zai rayar da mu a cikin komai wanda za mu yi kenan. ‘Yan uwa kaunatattu cikin Kiristi, idan muka koma karatu na biyu, za mu ga yadda shi tsarkaka Bulus yake gargaɗe mu. Idan mun samu mun ci abinci na hikima, za mu iya mu yi rayuwarmu a yadda ya kamata. Saboda haka gargaɗi zuwa gare mu shine da cewa a sa'ad da muke cin abincin nan, za mu iya mu yi rayuwa mai kyau, za mu iya mu yi rayuwa banda wawanci cikin rayuwarmu. Amma rayuwa wanda za mu yi shine na rayuwa mai kyau, muna kuma gode ma Allah saboda duk abin da muke samu cikin rayuwa, muna kuma iya yin ayyukanmu a yadda ya dace da nufin Allah. Muna kuma mishi godiya saboda alherinsa cikin rayuwarmu. Muna wakoki, muna cuɗanya da juna, muna kuma yin duk abin da ya shafi mulkin Allah. Cikin karatun bishara kuma mun ƙara jin wannan gayyata, an bayyana mana shi a matsayin jiki da kuma jinin Yesu Almasihu. Yesu ya ce idan ba mu ci jikinsa ba, idan kuma ba mu sha jininsa ba, ba mu da rai a cikinmu. Mun fara jin wannan daga ladin da ya gabata, mun kuma komo jin shi kuma a cikin wannan ladi. Yesu yana nuna mana mahimmancin jiki da jininsa kenan, wadda za mu ci abincin rai. Ya kuma gaya mana da cewa idan mun ci wannan jiki da kuma jininsa, muna da rai kenan. Menene mahimmancin jiki da kuma jinin Almasihu? Jiki da jini a haɗe sun haɗu sun zama cikakken samun gamsuwa da Almasihu kenan. Wato muna iya samun moriya na musamman a cikin komai da komai daga kai zuwa ƙasa na Ubangiji, a cikin abu da ya shafi Ubangiji, alherinsa wadda muke iya samuwa kenan. Saboda haka wannan gayyata mu ci jiki mu kuma sha jinin Yesu Almasihu shine cewa gayyatan da za mu samu komai da komai wanda ya ƙunshi alherin Ubangiji kenan. Ubangiji wanda ya gayyace mu yana so mu samu wannan alherin a cikakke. Yana so mu samu wannan alheri ba rabi ba, amma komai da komai da ya shafi alherinsa. Shi yasa ya ce mana jiki da kuma jininsa. Wannan dukkan halittan Ubangiji kenan wadda ya kamata mu mora. Ya kamata mu mori Ubangiji a cikin siffarsa. Ya kamata mu mori Ubangiji a cikin komi wanda zai iya ba mu. Cikakken grasiyar Ubangiji kenan ake gayyace mu mu zo mu samu cikin rayuwarmu. Saboda haka ‘yan uwa kaunatattu cikin Kiristi, a darasi da ya kamata mu koya yau shine da cewa mu ba da kanmu ga Ubangiji, Mu zo gare shi a wurin abincinsa, bikinsa na cin abinci mai mahimmanci. Mu kuma ba da kanmu ga aikata duk abin da za su ƙunshi Yesu Almasihu, burodi mai rai. Mu kuma ba da kanmu ta wurin wannan domin mu aikata duk abin da Ubangiji yake so mu aikata, wanda zai kawo mana mahimmanci cikin rayuwa, wanda zai amfani rayuwarmu, wanda kuma zai kawo mana ceto cikakke cikin rayuwarmu. Saboda haka muna addu'a yau da cewa dukkanmu wanda ke cuɗanya cikin jiki da jinin Almasihu za mu samu cikakken cuɗanya ta wurin hali, ta wurin aikatawa da ta wurin furci. Allah kuma wanda ya gayyace mu a cikin wannan cuɗanya, bari ya ba mu dukkan albarka wanda za mu samu a cikin wannan cuɗanya. Mu yi addu'a. Allah mai iko duka, mu jama'anka ne ƙasassu, mun zo gare ka domin samun hikima wanda ke zuwa daga gare ka. Mun zo domin ka gyara rayuwarmu, domin kada mu yi rayuwa wadda zai zama wawanci a halin duniya. Mun zo kuma mu ƙarfafa niyyarmu da kuma bangaskiya da bege cikin jiki da jininka. Bari ta wurin karɓar jiki da jininka da kuma godiya da muke mika maka, mu samu albarkanka a yalwace a cikin rayuwarmu. Mun kuma wannan roko ta dalilin sunan Yesu Kiristi Ubangijinmu. Ubangiji ya kasance tare da ku, tare da kai ma. Allah mai iko duka, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki, ya sa muku albarka.
Yesu babban malaminmu, Yesu babban malamin.